Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya. Littafi na bakwai wanda marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi ya rubuta, ni kuma Sharihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a danna mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Bayan Azifa da samarin Askandariya sun motsa jini sun yi gumi sosai, sai Azifa ta umarce su da su koma wurin wutan nan, sai ta ci gaba da ba su labarin arangamarta da wannan mummunan aljani. Ta ce suka yi kan juna danƙari, haka ƙasa take girgiza. Suka yi wani mugun gamo, suka haɗu aka yi kwaran kwaɗan, suka afka wa juna da sara da suka a fusace kuma a makance. Aljani bai sha mamaki, domin na zame mishi alƙaƙai, na fitine shi, sai da na yi mar yanka 10 a sassan jikinsa, kuma babu yankan da ban mishi mummunan rauni ba. Aljani ya kwarara ihu, ya ƙara girma da tsawo, na kawo mai mugun sara a fusace, sa ƙafa ya banke na sama, na je na daki wata ƙatuwar bishiya. Bishiyar ta karye, na rarame bishiyar na kansa, ya yunƙuri ya yin wani abu amma ya makara, na ragargaza mai wannan bishiya a jikinsa. Bishiya fa ta ragargaje. A fusace ya sa hannu ya make ni na ɓace, na baje a ƙasa, jini na zuba a bakina da hancina. Ya ɗaga ƙafa da niyyar ya take ni, da ƙyar na kauce, ina kaucewa ƙafarsa na sauka a wurin. Kafin ya janye ƙafarsa, cikin hanzari irin na walƙiya na sa kakkaifan gatari na gabza mar a kansagalin ƙafarsa, kil na kille ƙafar tasa. Aljanin ya kwarara ihu a haukace, ya cakumo ni ya riƙa zuba min wasu mudukan naushi tamkar zubar ruwan sama. Tuni ya ta gayyara ni da ruwan duka, na fita a hayyacina na suma a tsaye. Ya taƙarƙare ya zabga min sara da takobinsa, take na sulale ƙasa. Tabbas shi ma ya jigata sakamakon miyagun saran da na yi masa. Ya yi yunƙurin ya min wani abu domin ya tabbatar na mutu koko ina raye, amma ina, ai sai kansa ya sara, jiri ya ɗebe shi baki ɗaya, daina gani, duk numfashinsa ya ɗauke, kawai shi ma ya baje a ƙasa tamkar giwa ta faɗi. Azifa ta ce sai da muka yi kwanaki 3 a haka tsakanin ni da shi babu wanda ya motsa. A kwanaki na huɗu ne aka samu sauyin yanayi a wannan daji daga masifaffen sanyi zuwa zafi. To a wannan lokacin ne na farfaɗo, sai na yi arba da tirin tarin aljannun nan a gabana. Na yunƙura na miƙe na yi girgiza. Tabbas a wannan lokaci babu abin da ke damuna face tsananin yunwa da kuma zugi gami da raɗaɗin raunukan da aljanin sanyi ya yi min, wato aljani Sahibul Bardi. Maimakon in tsaya in ci abinci in yi wa kaina magani, sai kawai na ci gaba da tafiya na dirfafi cikin daji. Sai da na yi tafiyar wata guda ba tare da na tsaya ba, hatta abinci ba ni da wani takamaiman abinci face duk wani ɗan itacen da na yi karo da ita. To a tafe nake nan ga ina cin raunukan jikina kuwa suna tsanani, wuya ma ta sa sun warke, zuciyata ta riga ta bushe ta ƙeƙashe. Burina ɗaya ne tak, shine in isa nahiyar Shammace. Lokacin da na yi wata 3 a tafe, wata rana daga cikin ranakun tafiyata, sai na ji an kwarara ihu gami da tsawa mai sa maza shiga daji, danƙari tuni ƙasa ta kama raurawa. Yanayin duniyar nan ta canza daga daidai ta koma wani masifaffen zafi, sama ta yi jajir tamkar za a yi ruwan wuta. Tsananin zafi ji nake tamkar an kara ni a tukubar tsire, na kama zufa kamar ruwa. Tsananin zafi wasu yankuna na wannan daji suka kama da wuta, duwatsu suka ɗau zafi suka riƙa fitar da wani sauti gami da ƙara mara daɗin ji. Can duwatsun suka shiga bindiga suna fashewa, komai ya rikice ya lalace, kawai sai aka kwaɗaɗa wani ihu wanda baki ɗaya dajin sai da ya amsa danƙari. Azifa ta ce ai sai wani jibgegen budiddigin aljani ya keto a tsakiyar wuta ya fito. Azifa ta ce. Azifa ta yi murmushi ta sari iska ta dubi samarin Askandariya ta ce, mamarku za ta yi bacci, gobe na ci gaba da baku wannan labari daga inda muka tsaya. Sai kawai ta shige tantinta ta bar 'ya'yanta suna tambayar kansu, anya Azifa mutum ce ko aljana ce? Al'amarin Sarki Ƙurungu kuwa, shi da baƙar tawagarsa mai ɗauke da hatsabiban mutane da miyagun halittu haɗi da mugayen aljannu mamugunta, gudu suke tsolawa tamkar za su je bangon duniya. Gudu suke kamar mutanen duniya ne suka yi ƙaura daga duniya za su wata duniyar danƙari.
Shi kanshi Sarki Ƙurungu in ya waigo ya dubi tarin tilin rundunarsa, sai ya ji a ransa lallai zai iya tunkarar sarakunan duniya, aljannu da mutane, ba makawa kuma ya galaba a kansu. Suna cikin tsula gudu ne kawai sai suka yi kicibis da wani gawurtaccen dutse baƙin ƙirin. Dutsen nan fa ya kai ya kawo, ya tare duk wata hanya da za a iya wucewa. Gashi da tsananin tsawo, domin tsananin tsawon dutsen sai da ya taɓo gajimare. Gashi da tsananin santsi, babu wata halitta, mutum ko aljan, da za ta iya hawa wannan dutse, kuma tabbas dutse ya tare duk wata hanya da za a iya wucewa. Sarki Ƙurungu da rundunarsa suka yi cirko-cirko suna neman mafita. Sarki Ƙurungu ya kira manyan dakarunsa irin su Sarkin Yaƙi Makau, Aljani Dumal, Sarkin Yaƙi Dazau, Zabba'u Azaba, Aljani Murgui da dodannin nan guda shida, ya ce da su, "Kowa a cikinku ya jarraba basiransa gami da tsafinsa domin mu gano hanyar da za mu wuce, domin ni kaina na rasa mafita. Nan fa suka baje kayan tsafin suka faɗa harkar tsatsuba, su tsunduma a kogi, suka tsunduma a kogin tsafi, baki ɗayansu suka yi gumi ƙashirban, amma kowannensu a maimakon ya ga hanya sai dai ya riƙa ganin kasurgumin dutsen nan kinkirum ya tare ko'ina. Sai ga suka ɗauki sa'anni 3 cir suna neman mafita, amma abin ya gagara. A ƙarshe suka tabbatar wa da Sarki Ƙurungu babu nasara. Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu, ya kama cika yana batsewa, yana wani dandama, yana hanhama, sai kumburi yake kamar zai fashe. Ya taƙarƙare ya kwarara ihu ya ce, "Ƙarya ne, wane mutum wane aljan." Ya ci gaba da cewa, "Mu ɗauki tsawon shekaru, mu keta dare, mu keta wuni, mu goga da mutum, mu gwabza da aljan, sannan a ce dutse zai taka mana birki." Ya ce ƙarya ne. Ya kama wasu kalamai na surƙulle gami da ambaton da lamusan tsafi, sai wata ƙwarya ta bayyana a hannunsa, ya kece da dariya tamkar ya dare. Ya dubi manyan dakarunsa ya ce, "Kowannenku ina buƙatar jininsa a wannan ƙwaryar." Take suka sanya wuƙa suka yayyanka hannayensu. Sarki Ƙurungu ya tari jinin a cikin ƙwarya sai da ta cika dam, kawai sai ya kurma ihu, ya dubi baki ɗaya dakarunsa ya ce, "Lallai kowa ya shirya shirin tunkarar masifa da bala'i." Ya ce, "Lallai wanda zai mutu zai mutu, wanda zai rayu kuma zai rayu, domin yanzu zan tsokano mutuwa." Ƙurungu ya tunkari baƙin dutsen nan yana riƙe da ƙatuwar ƙwarya cike da jinin manyan dakarun shi, yana wani sambatu gami da kalamai marasa kan gado. Yana zuwa tushen dutsen sai ya watsa jinin a jikin dutsen danƙari, ai sai aka kula da wani ƙara aka yi ihu, wata mai ce, "Lallai bil'adama ka tono masifa." Sai murya ta gushe, ho ho, kawai sai dutsen nan ya fara wani girgiza kamar zai tashi sama. Kawai sai dutsen ya hau tsatsagewa, take wasu ƙofofi suka samu a cikin ƙaton dutsen. Kawai sai wasu baƙaƙen aljannu suka riƙa fitowa daga jikin ƙofofin nan da suke jikin ƙaton dutsen nan. Dakarun suka dinga fitowa kamar ba za su ƙare ba, danƙari suka yi sahu-sahu, sai muzurai suke yi tamkar saci babu, gami da wuwwurga idanunsu. Sarki Ƙurungu ya tarwatsa wani ihu, ya dubi ɗaukacin dakarunsa ya ce, "Ya ku tawagar mazaje, lallai ku sani ba ma da wata hanya da za mu wuce sai ta wannan ƙofofi da suka bayyana a cikin wannan kasurgumin dutse. Sannan ku sani matuƙar kana so ka bi ta wannan ƙofa, in har kana so ka bi ayarin tawagar Sarki Ƙurungu mai duniya, to wajibi ne ka kashe aljani ɗaya tak a cikin tsinannun aljannun da ke gabanmu. Sannan ku sani kashe aljani ɗaya a wannan gayyar tsiyar lallai daidai yake da tunkarar tawagar gwaraza kuma jarumai hatsabiban aljannu guda 1000. Lallai suna da tsawon rai game da masifaffen naci. Fitinannu ne kuma masifa ne daga nau'in masifaffun halittun duniya." Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu ya kan aljannun nan, sai baki ɗaya dakarun Sarki Ƙurungu su ma suka yi kururuwa, ƙaran kururuwan ya rikita dajin baki ɗaya, suka yi bayan shugabansu mai duniya, a yi ta ta ƙare, ko a mutu ko a yi rai danƙari. Hatsabiban aljannu da suka fito daga jinsin dutsen nan kuma suka yi ƙomaji suka yi kan Sarki Ƙurungu mutanensa, ho ho, aka haɗa tsakiya aka kacame da azababben yaƙi, masifa bala'i.
Danƙari. Sarki Ƙurungu shi ne ya fara tsarge abokin karawarsa, ya yi masa tsargar rama, kawai sai ya shige cikin dutsen ta wata ƙofa danƙari. Ai sai yaƙi ya sauya salo, yaƙi ya ƙara zafi, guri ya yi guri, aka tirza gami da gogawa. Sarkin Yaƙi Makau, Zabba'u Azaba da Aljani Murgui suka kashe abokan karawarsu a tare, kai tsaye suka bi ta ƙofofin nan suka shige dutsen nan. Kai.
Ai sai yaƙi ya ƙara ɗaukan zafi, dakarun Sarki Ƙurungu kawai suka yi wani fushi, fushin fusata, suka haukace wa aljannun nan da sara da suka. Ai sai gashi suna kashe aljannun nan kamar ɓarnar iska, suna shigewa ta ƙofofin nan. Tabbas an gwabza ƙazamin yaƙi, domin kaso 6 daga cikin 10 na dakarun Sarki Ƙurungu daga jinsin aljannu da mutane gami da miyagun dabbobin dawa su ne suka samu damar hallaka abokan gogawansu, kuma suka yi nasarar shigewa cikin baƙin dutse. Kaso 4 kuwa sun hallaka a hannun aljannun nan. Ƙofofin dutse ya koma ya ƙulle. Sarki Ƙurungu ya kalli yawan mazajen da suka shigo, sai ya ɗaga murya yana mai cewa, da kyau mazajen fama, lallai Sarki Ƙurungu ya sara muku gami da jinjina a bisa jajircewa da kuka nuna gami da ƙwarewarku a fannin gwagwarmaya. Ya ci gaba da cewa, tabbas mun yi nasarar shigowa wannan baƙin dutse, to ina mai sanar da ku cewa za mu yi tafiya ne a cikin wannan dutse na tsawon kwanaki 3, sannan kowa ya zauna da shirin tunkarar mutuwa, domin a kwanaki ukun nan za mu fuskanci masifu guda uku, wanda ni kaina sai dai sa'a da rabo ne kawai za su tsallake da ni, lallai kowannen mai sani. Za mu yi tafiyar kwanaki 3 ne a kan siraɗin mutuwa. Sai kawai ya fuskanci kudu ya kama tafiya bisa ingarmar dokinsa. Dakarunsa suka rufa masa baya. Har yanzu yawansu ka iya sa jarumi ya saki fitsari a wandonsa. Al'amarin samarin Askandariya kuwa, gari ya waye inda suka shiga daji suka yo farauta, sannan suka motsa jini inda Azifa ta umarce su da cewa baki ɗayansu su taru a kanta. Ta hore su da cewa lallai duk wanda ya samu damar yankanta to fa ya yanke ta, in ko ya ƙi to tabbas ita idan ta samu wannan dama ba za ta ragwanta mai ba. Nan ba suka kewaye ta suna zaga ta, a lokaci guda suka yi kururuwa, suka yi mata diran mikiya, suka rufe ta da sara da suka danƙari. Ai kai sai ka rantse tsofaffin abokan gaba ne suka haɗu. Tabbas samarin Askandariya ran babarsu fa Azifa suke nema, kuma ita ma ran nasu take nema bilhaƙƙi da gaskiya. Ai ko da aka ɗauki wani lokaci mai tsawo suna wannan baƙin gumurzu, sai Azifa ta yi wani sauyi, ta riƙa addabar samarin Askandariya, ta takura su gami da ƙuntata su. Tuni ta yanki mutum huɗu a tare, Amsal, Amsala, Masduƙa da Nasbir suka kwarara ihu suka baje a ƙasa. Ma'aruf da Ma'arufa suka fusata suka dinga sauke mata ruwan hare-hare gami da miyagun kai sara. Ma'aruf ya shammaci Azifa ya zabga mata ƙafa ta yi baya kafin ta kintsa, Ma'arifa ta kafta mata sara a kafaɗa, jini ya yi tsartuwa, Azifa ta kwarara ihu, sai Ma'arifa ta yi takobin da ta durƙushe bisa gwiwowinta. A fusace Azifa ta sa ƙafa ta banke ta yi sama ta faɗo. Azifa ta ɗaga takobi za ta datse kan Ma'arifa. Baki ɗaya samarin Askandariya suka rufe idanuwansu, sai suka ji Azifa ta fashe da dariya, baki ɗayansu suka taho a guje suka rungume ta, nan suka yi ma junansu magani. Sai Azifa ta ce, mu je mu gasa abin farautar mu mu karya, sannan in ci gaba da baku labarin karan ɓatta na da aljanin zafi, wato aljani sahibin nari. Baki ɗaya suka nufi magasan namansu, shi kuwa Sarki Ƙurungu da tawagarsa tsula gudu suke a cikin baƙin dutse. Kwatsam sai suka ji an rabka guda mai tsananin ƙarfi, take suka ja linzamin dawakansu suka ɗaiɗaya. Shiru ba su yi komai ba, sai Sarki Ƙurungu ya ba da umarnin a ci gaba da tafiya. Ai sai a ƙara rangada guda wanda ta fita dama ƙarfi. Nan fa dakaru suka kama motsawa domin an rasa mamallakin wannan guda, kuma hakan nuni yake da cewa akwai mummunan haɗari a gaba. Ai sai tsoro ya kama dakarun Ƙurungu. Ko da Sarki Ƙurungu ya dubi dakarunsa ya gane cewa sun tsorata, sai ya fusata ya taƙarƙare, shi ma ya rabka guda mai tsananin ƙarfi danƙari Ƙurungu mugun kifi. Ai sai ga wasu furɗa-furɗan macizai guda uku sun bayyana, kowane maciji yana ɗauke da kawuna uku. Lokacin da Sarki Ƙurungu da rundunar suka yi arba da waɗannan maka-makan macizai guda uku masu ɗauke da kawuna uku, sai Sarki Ƙurungu ya ɗaga murya yana cewa, ya ku mazajen fama, lallai kowannen mai shirya kokowa da mutuwa, ko dai ka kada ita ko kuma mutuwa ta gaba da kai zuwa ƙiyama. Dakaru suka zara makamai danƙari kamar macizan nan dama suna jira ne, ai sai suka yi wani kogi suka wangame bakunansu, kawai sai wasu furɗa-furɗan macizai suka riƙa fita a bakunan nasu. Kaico, macizan nan suka afka wa dakarun Sarki Ƙurungu da sara gami da feshi da dafi mai ɗauke da guban mutuwa, ba mutum ba, ba aljan ba, duk wanda suka sara ya mutu kenan. Haka duk wanda ruwan dafin nan ya shafe shi take suke zagonyewa su rididdige, guri ya yamutse, mutuwa ta daga kai komo a tsakankanin mutane da aljannu tana wabce masu ƙarar kwana.
Macizan nan suka riƙa yi wa dakarun Sarki Ƙurungu kisan gilla, haka su ma wasu jaruman daga cikin jama'ar Sarki Ƙurungu suka riƙa yi wa macizan nan kisan kiyashi. Yaƙi ya ƙazanta, ƙoƙon dutsen nan ya cika da jinin gawawwaki mutum da aljan gami da miyagun dabbobi, haɗi da matattun macizan nan suka yawaita. Sarki Ƙurungu ya kalli abin da ke faruwa a wannan baƙin artabo gami da mummunan gumurzu, sai ya fahimci a duk wani daƙiƙa yaƙin ƙara tsanani yake yi, ko da yaushe wutar yaƙin ruruwa take yi. Sarki Ƙurungu ya yi nazari a kan me yake daɗa rura wutar yaƙi, sai ya gano wannan masifar tana aukuwa ne a dalilin tsinannun macizan nan guda uku. Domin su ne suke ta ɓulɓulowa da macizai ta babu ƙanƙautawa ta bakunansu. Tabbas ya zama dole a dakatar da su matuƙar ana buƙatar wannan masifa ta yi sauƙi, to kuwa sai an tunkare su, wanda hakan daidai yake da tunkaran ajali. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu, ya fidda takubba guda biyu ya afka ma macizan nan tabɗijam. Ai sai suka kace mai da wani azababben yaƙi, macizan su uku suka taru ma Sarki Ƙurungu, amma sai ya zube musu alaƙaƙai, ya riƙa sauke musu kala-kalan masifu na yaƙi, inda ya yayyanke su a wurare da dama, take ya musu jina-jina. Macizan nan suka fusata gami da hassala, suka ƙara kaimi wajen kaima Sarki Ƙurungu miyagun sara gami da mai tsartuwa, amma abinka da harabibi sai zullewa yake yi gami da daka tsalle yana tafka min sara danƙari. Ai sai kallo ya koma sama. Domin tuni wasu sun daina yaƙi sun koma kallon baƙin gumurzun da ke faruwa tsakanin macizan nan da Sarki Ƙurungu. Ana cikin wannan gumurzu ne ɗaya daga cikin makamakan macizan nan ta yi nasarar tafkawa Sarki Ƙurungu sara. Tsananin zafi da shigar dafi sai da ya kwalma ihu. A tare su ukun suka ƙara gabza mai sara, take Sarki Ƙurungu ya durƙushe bisa gwiwowinsa, take wani gumi na bala'i ya shiga tsatsafowa a sassan jikinsa. Tuni ya jiƙe sharƙaf, fatar jikinsa ta fara sauya kala, tana wani kore-kore, idanunsa suka kafe, bakinsa ya kama zubar da wani farin kumfa, tabbas sun fara ganawa da mutuwa. Baki ɗaya dakarun Sarki Ƙurungu sun karaya suka zubar da makamansu, tabbas sun yi imani Ƙurungu ba zai rayu ba. Macizan nan suka riƙa zagaye shi a guje a galabaice. Sarki Ƙurungu ya durƙusa da ƙyar, ya sanya ‘'yar yatsansa ya yi wani rubutun surƙulle da ƙyar ya share, ya ɗibi ƙasar ya watsa a bakinsa, da ƙyar ya iya haɗiya. Ya watsa ƙasan nan a bakinsa danƙari, tsafi gaskiyar mai shi, ai yana haɗe ƙasan nan sai ya kwarma ihu, take fatar jikinsa ta dawo daidai, ya kwarara ihu ya daki ƙasa, wani makeken gatari ya bayyana a hannunsa, ya sungumi gatarin ya miƙe, macizan nan suka yo kansa a fusace. Ƙurungu mugun kifi, kana ya daka tsalle sai da ya ƙure tsayin macizan nan, tuni ya sare kawuna guda ɗaya. Sauran biyun suka fusata suka faɗa mai a haukace, shi ma ya biye musu. Tuni ya ƙara sare kawunan guda ɗayan, ho ai sai ragowar ɗayan ta yi wani gunji da kumaji, ta yi rimi ta gabza mai duka a ƙirji, tuni ya baje a ƙasa ya yunƙura ya miƙe, sai ta ƙara gabza mai duka, ai sai ga Sarki Ƙurungu ya ƙola-ƙola a sama, tuni macijiyar nan ta sa bindinta ta cafe Sarki Ƙurungu, ta nannaɗe shi ta matse shi, tsananin zafin matsa sai Sarki Ƙurungu ya ji kamar za ta fasa shi, kawai sai ya kama kwarara ihun neman taimako domin ya ido biyu da mutuwa. Tabbas a wannan karan Sarki Ƙurungu ya gamu da gamansa, hankalin jama'arsa ya tashi, sarkin yaƙi Makau ya kwarma ihu ya yo kan macijiyar nan ta watso mar dafi, tsananin zafi ya kwarara ihu, take fatarsa ta kama saɓewa. Aljani Murgui ya kwarma ihu ya umarni da baki daga baki ɗayan gayyan aljannu da mutane suka yi ihu suka yi kan macijiyar nan danƙari kaico, ai inda sun san masifar da macijiyar nan za ta buɗe musu, tabbas da ba su kusance ta ba, domin hangame bakunanta guda uku ta yi, take ta shiga yi musu aman wuta, ta riƙa ƙone aljannu da mutane tamkar tana ƙone karmami a dokar daji. Duk da Sarki Ƙurungu na gaɓar mutuwa, to sai da hankalinsa ya tashi, tabbas sai ya yi wani abu, in kuwa ba haka ba baki ɗaya sai ta babbake jama'arsa. Sai Sarki Ƙurungu ya hangame baki ya dubi wani sashi a jikin macijiyar nan ya kafta mata cizo, tabɗijam. Ai sai dafin haƙoransa ya ratsa sassan jikin macijiyar nan, ta yi wani zillo ta sake shi a fusace ta kawo mai sara ya zille, ya kafta mata gatari, ta yi gunji gami da miƙa, ta yi ribi ta yi sama, shi ma Sarki Ƙurungu ya daka tsalle ya sa gatari ya sare kanta. Kawai sai ta zube a ƙasa ya rab kamar shanya.
Sarki Ƙurungu ya jefar da gatarin, ya ɗaga hannayen sama, ya kwarma ihu, ya kama kirari yana cewa, "Sai ni Ƙurungu mugun kifi, wane mutum wane aljan, na fi ƙarfin uban yaro balle yaro, ni kura mai cefanen almuru, biri da gatari kashe mai gona, kowa ya da ni zai yi asara, ko bai ta dukiya ba tabbas zai rasa ransa." Ya kwarara ihu ya ce, "Ya ku jama'ata, lallai ku sani wannan masifa da muka tsallake to ba komai bace ba akan bala'in da ke gabanmu." Sai ya ce, "In ka shirya shirin tunkarar mutuwa gaba da gaba, to ka biyo bayana." Ya gaba a guje kamar mai shirin ƙure duniya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Tutar Musulun na yaƙin duniya, littafi na bakwai, wanda kuke sauraro daga bakin ni Sharihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.